Misbah, Episode 82, Episode na 82. A yadda yake faɗi dama ya ce da zarar ya gama karatunsa ya aure, babu abin da zai hana shi ɗauko Muhammad ya riƙe shi, ko da Hajiya za ta tsire shi kuwa. Ta kuma tara su ta faɗa musu ba don kowa ta yi haka ba sai don kawai ba ta ƙaunar Bahijja. To da wannan suka isa gidan marayu, ba su sha wahala ba aka fito musu da Muhammad. Ya sana da gata, wani dalili yasa aka kawo shi nan ajiya. Kuma da yake dama Suleiman shine yake zuwa lokaci zuwa lokaci, don haka tuni suka saba da kowa a gida. Yaro ne ɗan kimanin shekaru 6, kana kallonsa kaga Bahijja, komai irin nata ne, tun daga fata har fuska. Wani irin razana Dini ya yi da ya ga tsananin kamar da yaron yake da Musba ɗinsa. Nan take ya ji wasu irin hawaye sun zo masa, ya yi ƙoƙarin tare su na tausayin Muhammad da kuma ƙaunarsa da ya ji duka a lokaci ɗaya. Muhammad yana ganin Suleiman da sauri ya zo ya rungume shi yana cewa, "Anku Suleiman, oyoyo, ka ce za ka dawo, tun da ka tafi ba ka zo ba sai yau." Nan ya rungume shi. Jin hakan ya ƙara karya zuciyar Dini, take hawayen ya zubo masa, domin a wannan karan ba zai iya tsaye da su ba, tsabar tausayin Muhammad da jin furucinsa. Suleiman ya lura da halin da Dini ya shiga, haka kawai shi ma ya ji wani abu ya taɓa masa zuciya. Muhammad ya lura da Dini, sai dai kafin ya ga hawayen fuskarsa tuni sauri ya goge ya ce, "Anku Suleiman, wannan wane ne, ko shi ma wani ankul ne ya zo ganina?" Cikin murmushi ya ce, "Eh Muhammad, shi ma ankul ɗinka ne, yau shi ma ya zo zai ganka." Kallon sai ya ce, "Anku, me yasa kai ban san ka ba, baka taɓa zuwa ka ganni ba, kuma Anku Suleiman bai taɓa faɗa min wata rana za ka zo ba, ba ka so na ne kamar yadda Anku Suleiman yake so na?" Wani irin tausayin sai kama shi, bai san lokacin da ya saki wasu hawaye ba, duk dauriya irin ta Dini sai da zuciyarsa ta yi rauni. Yana magana yana hawaye ya ce, "Muhammad, ka yi haƙuri, bana nan ne, ina son ka sosai fiye da kowa. Na zo ne na tafi da kai daga gidan nan, na kai ka gurin mamanka, ba za ka kuma zama a gidan nan ba har abada, kaji?" "Mamana kuma? A ina mamana take? Ba Anta Amina ce mamana ba?" Yana nufin yayar Suleiman wadda take zuwa wajensa duba shi. "To me yasa kake kuka haka? Ka share hawayenka, Anku Suleiman baya kuka idan ya zo gurina, ko Anku Suleiman?" "Zan daina Muhammad, ni ma ban san ina yin kukan ba. Anta Amina ita ma mamanka ce, amma dai zan tafi da kai, kana so, za ka bi ni?" Murmushi ya yi cikin jin daɗi ya ce, "Eh, zan bi ka, ni dama ba na son zama a nan, kullum idan na ce zan bi Anku Suleiman sai a ce min ba yanzu ba sai wata rana." Nan ya kalli Suleiman ya ce, "Anku Suleiman, yau wata rana ta zo kenan?" "Eh Muhammad, ta zo." Dini ya zuba Muhammad ido yana kallon yadda Allah yake ikonsa, komai nashi irin na Bahijja, hatta yadda yake murmushinsa duk iri ɗaya. Haka ya dinga jin wani irin farin ciki a ransa, ya dinga jin kamar Bahijja ce ta dawo cikin rayuwarsa. Rabon da ya ji farin ciki irin wannan tun da suka bar gidan gonarsa shi da Musba, rabon da ya samu wani farin ciki sai yau. Haka ya dinga jin wani irin son Bahijja da ke wata na shigarsa. Cikin ransa ya ce, "Allah, na gode maka da ka baiwa Bahijja ta Musba ta haihuwa ko ba da ni ba. Anko Suleiman, shi wannan ankul ɗin ya sunansa?" Abin da ya ji kenan wanda ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya shiga, da sauri ya ce, "Sunansa Ankul Dini." Murmushi ya yi ya ce, "To." Gaba ɗayansu su ma suka yi murmushi ganin yadda Muhammad ɗin ya ba shi ansa. Dini ya ga darekto na gidan bai ɓoye masa komai ba, ya faɗa masa dukkan abin da ya faru, aka yi yarjejeniya, duk wasu dokoki da ƙa'idoji na gidan babu wanda Dini bai cika ba. Haka ya ba da komai nashi da adireshi da komai na Lagos da na Kaduna.
Ba su gama komai ba sai washe gari ya gama komai. Ko da wasa Suleiman bai faɗa wa su Hajiya abin da yake wakana ba, sannan dalilai da cikakkun shaidu da ya kawo yasa ko ta kansu Hajiya ba a bi ba, sai dai Anta Amina ta zo ta saka hannu ita da Suleiman. Haka aka ba wa Dini Muhammad suka taho tare da Suleiman don ya ga gidansa, sai dai bai faɗa masa cewa sun rabu da Bahijja ba, ya dai faɗa masa tana can Kaduna ta je wani aiki amma za ta dawo. To da yake jirgin safe suka biyo, yamma na yi Suleiman ya biyo jirgin yamma ya dawo Kano, zuciyarsa cike da natsuwa. Dama tuni ya yarda da Dini, ba don shi ya takura a taho da shi ba da ba zai biyo shi ba. Kuma abin da ya ƙara kwantar masa da hankali ganin hotunan Bahijja birjik cikin gidan. Hakan yasa ya ƙara samun natsuwa, sai dai bai je ɓangaren Farida babbare ya ganta. Haka suka rabu cikin jin daɗi tare da tarin kyautuka masu tsoka da ya ba wa Suleiman. To, Farida kuwa zaune take tana hutawa, yau sam ba ta gidan, tana makaranta tun safe sai yamma lis ta dawo. Sallama ya shigo falon nata. A kaikace ta amsa masa, sai dai abin da ya fisgi hankalinta shine yaron da ta gani tare da shi. Da sauri ta ƙara dubansa. Kallon da ta yi masa na son ƙarin bayani ne. Ga yaro na nan na kawo miki shi, ki haɗa da su Dini ƙarami ki riƙe, kamar yadda za ki riƙe su. Yaron ta ƙurawa ido sosai, gabanta ne ya faɗi. Ban gane me kake nufi ba, ina son jin ƙarin bayani, amma ba wai haka kai tsaye ka ce min ga yaro ba na riƙe ba tare da kayan min bayani ba. Kada ki ɗaga hankalinki, yanzu kuwa na san kina da labarin cewa Bahijja na da ɗa da mijinta da ya rasu ko? To shi ne yanzu na karɓo shi wurin dangin ubansa na dawo da shi gurina, zan riƙe shi da zuciya ɗaya. Cikin kakkausan murya ta ce, Dini, wai yaushe za ka daina yaudarar kanka, eh, sannan kuma yaushe za ka daina raina min hankali, ni ‘yarka ce da za ka je ka ɗauko min ɗan wata ka ce min na riƙe maka shi, to wallahi baka isa ba. Yau kuma ta nan ka biyo mun, kai kenan muradin ka sanya ni baƙin ciki, zuciyata ta kumbura ta fashe, wallahi ka gama, ba zan tsaya kana min abin da ranka yake so ba. Eh, na ji ban isa ba, amma ba ki da ikon hana ni riƙe yaron nan a cikin gidan nan, tunda ba naki ba ne, ni nake da iko a kan gidana, sannan idan har zaman aure na kike dole ne ki min abin da nake so. Dini, kana matuƙar bani mamaki cikin al'amuranka, ka cika son kai da son ganin kaya abin da zai taɓa zuciyata, wanda na fuskanta yin hakan na sa ka farin ciki da nishaɗi. Ka tuna a yanzu Bahijja ba ta tare da kai, ko don son gani na cikin ɓacin rai ya sa ka yi min haka, yanzu ka gama hora zuciyata, ta saba da dukkan wani baƙin ciki da za ka nuna min, amma a wannan karon ko me za ka yi ba zan riƙe yaron nan ba. Kamar yadda na tsani Bahijja haka na ji na tsani yaron nan yanzu a raina. Shikenan, mu zuba ni da ke, wannan yaron sai dai ki mutu, amma ban ga mai iya raba shi da gidan nan ba. Ehe, domin ganin jinin Bahijja a tare da ni zai sanya na dinga jin sauƙin raɗaɗin rashinta da na yi. Sannan ki adana kalamanki na batun na sake ki, ina mai tunatar da ke tun a baya na faɗa miki babu saki a tsakaninmu, a haka za mu ƙarasa rayuwanmu ni da ke. Yana gama faɗin haka ya ja hannun Muhammad suka yi ciki. Nan kuwa kuka ya zo mata, ta ɗora hannu a ka tana yi mai isarta, ita dai ta ga ta kanta, lalle bata san lokacin da Dini zai daina loda mata wannan kayan baƙin cikin ba. Nan ta kirawo mama ta faɗa mata irin tarin takaicin da Dini yake tara mata, ta kada baki ta ce, Farida, sai dai fa ki yi haƙuri, babu abin da zan iya yi a kan wannan halin na Dini. Kuskure dai mun riga da mun yi, tun farko na yi alkawarin ba zan ƙara shiga harkar rayuwar gidansa ba, tsakaninmu da ke sai dai mu baki haƙuri. Kuka ta saka mata ta kashe wayar, tana tunanin yadda mama sam yanzu ba ta samun goyon baya a gurinta, duk lokacin da ta zo mata da matsala sai dai ta ce ta yi haƙuri ko kuma ta goyi bayan ɗanta. A nan dai ta gaji da kuka ta rarrashi kanta ta haƙura. To, a hankali Dini ya ƙirƙiri danganta tsakanin yaransa, duk da yana yi Farida tana warwarewa ta kasa.
Ranar da ya farga ya yi mummunan ɓata mata, to cikin ƙanƙanin lokaci suka saba, domin yadda ya sabar ma yaran ƙarya ne Farida ta yi nasara a kan ta raba yaran da kowane irin makircin da za ta yi musu kuwa. Haka dai rayuwa tasu ta ci gaba, suna girma, ba ta daina abin da take masa ba, shi kuwa dukkan masifa da azabar da za ta yi masa baya taɓa gaya wa kowa, domin ya san idan abbansu ya sani ba zai ƙyale ta ba, shi kuma baya son ganin faɗan da yake mata.